A yau an wayi gari da wato ainihin zanga-zanga mai zafi a ƙasar Isra'ila bisa kashe sojojin nan guda uku da wato ainihin sojojin Isra'ila suka yi da wato ainihin kuskure, wanda suka yi tsammanin mayaƙan wato ainihin gwagwarmayan Falasɗina suka kashe, ashe sojojin 'yan uwansu suka kashe. 'Yan Isra'ila sun yi zanga-zanga a Tel Aviv don nuna fushinsu kan kisan 'yan wato ainihin ƙasarsu wato ainihin guda uku a zirin Gaza. Sojojin ƙasar sun ce sun kashe mutum ukun da wato ainihin ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina ke garkuwa da su a Gaza, bayan da suka yi tsammanin cewa wa'innan ɗin mayaƙan wato ainihin gwagwarmayar Falasɗinawa ne. Sun yi kuskure ne wajen harbin. Dalilin haka yau aka wayi gari da wato ainihin zanga-zanga mai zafi kan cewa dole ƙasar Isra'ila ta wato ainihin rusuna domin kwato sauran sojojin da ke hannun 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa. Dole a yi musanjin, a yi wato ainihin canjan wato ainihin fursunoni kamar yadda aka yi ta kira a tuntuni, wanda ita Isra'ilan ta yi wato ainihin watsi da buƙatar tsagaita wuta ta hanyar musayar fursunoni a tun baya. Ta ci gaba da kai hare-hare tsammanin ta wannan zai bata damar yin nasara. Amma duk da haka, wannan hare-haren da Isra'ila take kaiwa babu abin da yake ƙara mata face hasara da kuma bakin jini a duniya, wanda yanzu hatta 'yan ƙasan ma sun gaji da wannan wato cikace da ke da wannan yaƙe-yaƙe da zubar da jini da ake ta yi, wanda suke cikin tashin hankali tun daga ranar 7 ga wata har zuwa yanzu. Ana musu ruwan rokoki tare da kasancewa wato Iron Dome yana ƙoƙarin tare wani rokokin, amma duk da haka suna cikin fargaba. Zuwa dai yanzu dai an cike tituna da lunguna da sako a cikin ƙasar Isra'ila ana gudanar da wannan zanga-zanga, ba don komai ba sai don ƙoƙarin shi shugaban ƙasar ya amince da wato ainihin musayar fursunoni domin kuɓutar da 'yan uwansu wato wanda suke hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Wayannan mutane galibin su yanzu sojoji ne a hannun 'yan gwagwarmaya. A gefe guda kuma, ƙungiyar Hezbollah wadda take ƙasar Lebanon ta ce ta hallaka sojojin ƙasar Isra'ila da dama a wani harin wato ainihi da ta kai musu a wato wani sansanin su. Ƙungiyar ta Hezbollah ta Lebanon a ranar Asabar ta ce ta kai hari kan sansanin sojojin Isra'ila da ke wato ainihin kan iyakar ƙasar Lebanon da Isra'ila, inda ta ce ta hallaka sojoji da dama da raunata wasu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa ta fitar, inda ta ce ta yi amfani da makami mai linzami wurin kai harin. Rikici tsakanin wato Hezbollah da kuma sojojin Isra'ila ya ƙara kazanta tun bayan da yaƙi ya rincaɓe tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun wato ainihin gwagwarmayar Falasɗina ranar 7 ga watan Oktoba. Sannan ƙungiyar gwagwarmayar Isra'ila, wato sojojin Isra'ila, dakarun Isra'ila sun raunata Falasɗina biyar a gaɓar yamma da kogin Jordan. Dakarun Isra'ila sun raunata Falasɗina biyar, daga ciki har da yaro ƙarami, a birane da ke faɗin gabar yamma da kogin Jordan, kamar yadda hukumomin Falastinu suka tabbatar. Ƙungiyar bayar da wato ainihin agaji ta Falastinu ta bayyana ma'aikatanta cewa ma'aikata cewa sun shiga lamarin bayan da sojojin Isra'ila suka raunata mutum biyar. Ta bayyana cewa akwai Falasɗina uku da aka harba da bindiga, sannan mutum biyu suka samu rauni sakamakon harin. Sannan rundunar 'yan sanda na Isra'ila ta ɗauki mataki domin hukunta jami'an ta biyu wanda suka kai hari kan ɗan jarida mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labarai na wato ainihin Anadolu. Kafar watsa labarai ta Channel 12 ta Isra'ila ta rawaito cewa an dakatar da 'yan sandan daga aiki tun bayan lamarin. 'Yan sandan sun kai wa ɗan jarida hari ne lokacin da yake ɗaukar rahoto a wurin sallar Juma'a kusa da masallacin Al-Aqsa da ke gabashin birnin Kudus. Rahoton ya ce matakin da aka ɗauka kan 'yan sandan zai ci gaba har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Dakarun Isra'ila sun kai hari kan masu sallah a masallacin Kudus. Ƙungiyar bayar da agaji na Falastinawa ta ce ta aika da tawagar likitoci domin duba lafiyar mutanen da aka jikkata a wannan guri. Wannan shine zaluncin da ƙasar Isra'ila take da sojojinta wanda ya wuce gona da iri, wanda ya saba wa doka da kuma dokar yaƙi. Duk da kasancewa abin da aka ga wato ainihin 'yan gwagwarmayar Falasɗina suka yi wannan karan, mutane sun zarge su da cewa bai kamata su yi haka ba. A yayin da suka fito da sojojin da suka yi garkuwa da su, sojojin wanda sojojin Isra'ila suka zata 'yan gwagwarmayar Falasɗina ne, sun take suka harbe su, wanda wasu ke ganin a matsayin kuskure, bai kamata hakan ya kasance a tare da su ba. Wannan a iya lissafa ta ɗaya daga cikin kurakuran gwagwarmayar Falasɗinawa, tunda waɗannan mutanen suna hannunsu a matsayin fursunoni ne.
A gefe guda kuma, Iran ta aiwatar da hukuncin kisa akan mutumin da ya yi wa Isra'ila leƙen asiri. Mahukuntan Iran sun aiwatar da hukuncin kisa akan wani mutumin da suka same shi da laifin yi wa hukumar leƙen asiri Isra'ila wato ainihin aiki a birnin Sistan Baluchistan. A Asabar ɗin nan ne aka same shi da wannan laifin, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Iran ɗin ya rawaito. Kamfanin dillancin labaran Iran ya rawaito cewa mutumin yana yi wa hukumomin ƙasashen waje aiki, musamman ma hukumar leƙen asirin Isra'ila ta wato ainihin Mossad, inda yake ba su wato ainihin kundaye masu kunshe da bayanan sirri. Ba a bayyana sunan wannan mutumi ba, babu wani cikakken bayani akan yadda aka kama wannan mutumi. Amma dai kamfanin dillacin labaran Iran ya ce an yi fatali da ɗaukaka ƙara da aka yi akan hukuncin da aka yi masa. Hukuncin kisan da aka yi aiwatar a gidan yarin wato ainihin Zahedan na yankin Sistan na zuwa ne kwana guda bayan da 'yan tsageren Baloch suka kai hari akan wani ofishin 'yan sanda, suka kashe jami'ai guda 11 tare da jikkata mutane da dama. Wannan ya faru ne duk a wannan lokaci da ake wato ainihin wato gwabza yaƙi tsakanin 'yan gwagwarmayar Falastinawa da kuma wato ainihin sojojin Isra'ila. Isra'ila ne tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da muguwar takon saƙa da ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Amurka, wanda ake mazatan dukkanin hare-haren nan da wato ainihin 'yan gwagwarmayar Falasɗina tare da wato ƙungiyar ta Hezbollah suke kaiwa, Iran ake zargi da ba su taimako da kuma agaji. Amma Iran ɗin ta ƙi yadda ta bayyana cewa tana cikin wannan yaƙin, amma ta gefe guda kuma tana ba da gudunmawa ba tare da an sani ba, wanda duniya ta da haka, amma dai ba yadda suka iya da ita. Shugaban ƙasar Turkiya Erdogan ya yi wani sako zuwa ga ƙasar ta wato ainihin Amurka, a inda yake cewa duniya na dab da ware Isra'ila yayin da take ci gaba da hare-hare a wato ainihin wato zirin Gaza. Lokaci ya sauya, in ji shugaban Erdogan na Turkiya, ya wato ainihin maida jaddada cewa ra'ayin duniya na komawa kan Isra'ila yayin da ƙasashe da dama ke ɗaukar matsaya kan ta'asar da take a zirin Gaza. Erdogan ya kuma yi magana game da wayar da suka yi da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a ranar Alhamis, a inda ya shaidawa Joe Biden cewa yanzu ne lokacin da Amurka za ta shiga tsakani na tabbatar da tsagaita wuta akan yaƙin da ake yi da ƙasar ta Isra'ila da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Isra'ila na fuskantar wariya daga ƙasashen duniya a yayin da take ci gaba da kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa akan Falastinawa, kuma lamarin zai ta'azzara a kwanaki masu zuwa, a cewar shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Da yake magana da manema labarai bayan wato idar da sallar Juma'a a Istanbul, Erdogan ya bayyana cewa yanzu ba a tsammanin samun wani kyakkyawan fata daga Isra'ila. Kowa ya cire rai dangane da samun kyakkyawan fata daga gare su. Amma a ra'ayin ƙasashen duniya akan wato ainihin manufar Tel Aviv ya sauya. A yayin da yake tuno da batun kaɗa ƙuri'an jin ra'ayi ta wato ainihin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na farko kan abin da Isra'ila ke yi a yankin Gaza na Falastinu, Erdogan ya tuna yadda ƙasashe 121 suka ƙi goyon bayan Isra'ila, yayin da 40 suka ƙaurace, sai 10 da suka hada da Amurka suka goyi bayan Tel Aviv. Amma yanzu lokaci ya sauya. Ya ƙara da cewa yana mai bayyana cewa ana samun ƙarin ƙasashen da ke juyawa Isra'ila baya, a inda yake cewa hakan na nuna cewa Isra'ila yanzu tana fuskantar wariya. A kwanaki masu zuwa za a sake ganin wannan wariya fiye da yanzu. Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai ta sama da ta ƙasa a zirin Gaza, ta kuma ƙaƙaba mata, ta kuma wato ainihin ƙaƙaba mata kawanya tare da kai farmaki ta ƙasa sakamakon har 7 ga watan wato ainihin Oktoba. Akalla Falastina 18,787 aka kashe tun daga lokacin, kusan 51,000 suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai, a cewar hukumomin wato ainihin lafiya na wato ainihin zirin Gaza. To lamari dai na ci gaba da ɗaukan zafi, duk da alamu na bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta fara wato ainihin gajiya da wannan yaƙin. Lamarin da ya kwaɓe mata yayin da take ƙara rasa goyon baya a duniya, sannan a ƙasar nata mayan sun fara horo mata wuta domin ganin cewa ta dakata da wannan yaƙin, an yi musayan fursunoni.
Amma ita Isra'ila ta riga ta kafa ƙahon zuka cewa tana ganin za ta iya yin nasara ta hanyar murƙushe 'yan gwagwarmayan Falasɗina da ƙoƙarin tabbatar da wato ainihin ƙasarsu ta Isra'ila da mamaye.